Hajiya Naja'atu ta sake tada ƙura dangane da abin da ya shafi zanga-zangan matasa a arewacin Najeriya. Hajiya Naja'atu ta yi hira da DW Hausa, ta bayyana ra'ayinta game da makoman ƙasar a yau, a inda ta buƙaci cewa matasa su zage dantse dangane da wannan yunkurin na fitowa zanga-zanga. Wanda kalaman nata ya haɗa da sukan wasu ɓangarori na malamai dangane da ƙoƙarin daƙile matasa wajen fitowa zanga-zanga, a inda ta bayyana malaman a matsayin makwaɗaita kuma masu ɓoye gaskiya. Su ne suke fitowa su yi umarni wa mabiya su yi zaɓe, a yayin da kuma aka zalunce su su ce kuma su yi haƙuri, yayin da da su ake kashewa ake rabawa. Ta bayyana cewa dalilin da yasa take goyon baya shine kasantuwa da ƙasar ta samu kanta, ta yadda musamman arewa take cikin wani mawuyacin hali na kashe-kashe da sace-sace.
Idan matasan Najeriya suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, dole mu ce musu kun kyauta.
A Najeriya yanzu, yanayin da ake ciki a yanzu, kina ganin ya kai girman da har matasa za su aje shawarar malamai kar ku yi zanga-zanga nan, su kuma matasan su ce sai sun je sun yi zanga-zanga a wannan yanayin?
Eh to, da farko sai ka duba ka gani waye ma malamin, kuma meye malamin, kuma shi malamin mecece bukatarsa, malamin menene ya sa a gaba, ya sa al'umma a gaba ne ko ku aljihunsa ya sa a gaba?
Hajiya, kin yi wani babban zargi a nan wurin, kina zargin kamar malaman nan kuɗi aka ba su, amma kuma ko a baya bayan nan sun fito sun musanta kuma suna cewa babu inda aka ba su kuɗi, su zaman lafiyar Najeriya ne a gaban su, kar zanga-zanga nan ta kawo rudani irin Sudan.
To ai zaman lafiya ina, Zaharaddin, ina zaman lafiya a cewar yau ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza? Ina zaman lafiya da za ka je gona a bi ka a daddatse maka hannu? Ina zaman lafiya ga wanda ya koma cin dusa? Yau a Kano, ba wai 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 ba, ni na gani ana cinikin dusa, ana kokawa da wanda zai sai wa dabba da wanda zai je ya turara ta a gidansu. A Kano ma fa kenan, bare ka shiga ƙauyuka.
Idan ya kasance 'yan siyasa ba su da kima da za su iya cewa a dakatar da abu, shugabannin siyasa ma haka, to malamai ne ya rage, to kuma su ma malamai yanzu suna tsawatarwa, amma kuma ana jayayya.
Malamai ya kamata
Kamar ina makomar mu kenan misali a matsayin mu na ƙasa a ce babu wanda zai iya tsawata mana mu ji?
Wanda ya kamata ka tsawatarwa ne baka tsawatar masa ba, sai kake tsawatarwa wanda aka zalunta.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, fitacciyar mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To Hajiya, mu fara da batun nan na shirin zanga-zanga. Matasa sun zo sun ce suna sa ran nan da sati 2 za su fito su yi zanga-zanga kan halin da ake ciki. Kamar ya kike kallon ita wannan zanga-zanga?
To na farko dai zanga-zanga abu ne wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da shi, yana daga cikin wato dokoki ma na kundin tsarin mulki. Saboda haka yin zanga-zanga ta lumana kamar yadda kundin tsarin mulkin ya ce, wato abu ne wanda ike daidai, wanda kuma ya kamata ko da yaushe ma a dinka yi. Saboda haka idan ka duba kundin tsarin mulkin, zaka duba kundin tsarin mulki na article 40, article na 40, doka ta 40 a cikin dokokin kundin tsarin mulkinmu ya ba da ikon 'yan ƙasa si tarayya, wato su kuma suna da ikon da za su fidda, su yi magana, su faɗi ra'ayinsu. Suna da ikon da za su yi tarayya ko su gangami ko ma dai me za su yi a bisa yadda doka ta ce. Saboda haka shi kuma a harkar mulki misali na demokradiyya, wannan harkar gangami zanga-zanga tana daga ɗaya daga cikin shika-shikan ma harkar demokradiyya. A nan ne Najeriya ba amfani da ita. To yanzu matsalar da ake samu aka ce za a yi zanga-zanga shine gwamnati ta fito da sojoji da 'yan sanda ta ce za ta harba mutane. To wannan shine mulki da ake kira na kama karya.
Misali, musamman a cikin wannan gwamnatin ta Tinubu. Shi Tinubu, in mutane ba su manta ba, a cikin shekara ta 2014 ya fito ma a kafofin watsa labarai yana cewa a yi juyin juya hali, lokaci ya zo da za a yi juyin juya hali. Banda haka, kafin wannan lokacin Tinubu yana daga cikin jagororin NADECO. Idan mutane ba su manta ba, NADECO ita ce wata ƙungiya ta Yarbawa da ta dinka yaƙar Sani Abacha. Tinubu sai da aka sa su suka yi gudun hijira suka bar Najeriya, ba su dawo Najeriya ba sai ba mutuwar Sani Abacha, Allah ya masa gafara. To saboda haka su a wannan lokacin me yasa suka yi? Menene dalilin yi? To kaga hakki ne wanda ira ta ma akan 'yan ƙasa yin zanga-zanga ko da yaushe, kowane lokaci, duk lokacin da suka ga cewar an gallaza musu ko kuma suna da buƙatar su faɗa wa gwamnati ra'ayinsu.
To amma Hajiya, a wannan gabar Hajiya, kin maganar kundin tsarin mulki kuma kin janyo abin da kundin tsarin mulki ya ce idan har wato an samu amincewa sahalewa ta hukuma.
Mutane ya kamata su gane. Yauwa.
To ita wannan zanga-zanga duk da cewa ta lumana ce, su matasan nan kamar ba su nemi izinin hukuma ba, 'yan sanda ba su sahale musu ba.
A'a, ba cewa aka yi sai ba haka ba haka na ce ba. No, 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 no. Zaharaddin, ba haka na ce ba. Barin karanta maka abin da kundin tsarin mulki, ba cewa sai hukuma ta yadda ba. A'a. Ai ba sai hukuma, ba ka da buƙatar hukuma ta yaddar maka ka ce abin da hukuma ta yi ba daidai ba ne. Barin karanta maka abin da kundin tsarin mulki ya ce. Article 14. Every person shall be entitled to assemble freely and associate with other persons. And in particular, he may form or belong to any particular party, trade union, or any other association for the protection of his interest. Ba inda aka ce sai hukuma ta yarda. Ai maganar ita ce, ai hukuma mai amfanin hukuma? Hukuma ita ce gwamnati. Gwamnati menene gwamnati? Gwamnati tana nufin wato institutions ne waɗanda an ƙirƙire su ne don su kare harabar ƙasa inda ake gwamnatin, su kare hakkokin al'umma na dukiyoyinsu da lafiyarsu da kadararsu. Dukkan abin da ka gani da gwamnati ya kamata ta yi, ta yi ne saboda jin daɗi da ci gaban al'ummar ƙasar. Kuma al'ummar ƙasar suna da iko da za su fito su ce a'a, gwamnati kin yi mana abin nan daidai, mun gode. A'a, gwamnati kin yi mana abin nan ba daidai ba ne, ba haka muke so ba. Dan dukiyarsu ce, ƙasar su ce, dan su kuma aka yi gwamnati. Saboda haka ba su da buƙatar hukuma ta ce musu, kamar misali a ce sai an je neman permit gurin 'yan sanda. Wannan duk wato zalunci ne da ake wa 'yan Najeriya. Ba daidai ba ne, ba a cikin kundin tsarin mulkin nan.
To amma ya zaki me zaki ce kan yadda ita wannan zanga-zanga ake ganin babu shugabanta, kuma a sauran ƙasashe akwai shugaba da ake samu cewa wannan shine shugaba jagoran zanga-zanga misali?
Kaga ni abin da nake gani, na farko ma inda zaren yake saƙa shine kan cewar shin za ka yi zanga-zanga, don me za ka yi zanga-zanga? In za ka yi zanga-zanga, idan matasan Najeriya suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, dole mu ce musu kun kyauta. Amma maganar ita ce, don me za ku yi, me kuke buƙata? Kuma in ka fito kana zanga-zanga, kana yi ne ai wato don ka kare hakkinku da hakkin al'umma baki ɗaya. Kashi 70 daga cikin yawan mutanen Najeriya matasa ne. Su suka fi kowa zama cikin wahala da wulaƙanci a ƙasar nan. Saboda haka idan yau suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, ni abin da nake tunani, misali mu nan arewa, ina ga cewa za su yi zanga-zanga ne a kan rashin tsaro. Ya kamata a ce rashin tsaro duk ɗan Najeriya, ba ma ɗan arewa kawai ba, abin da ya kamata ya fara damunsa kenan. Za su yi zanga-zanga a kan rashin tallafi. Banda tallafin nan ya kamata al'umma su gane duk duniya ba inda ba gwamnati ba ta tallafi. Kuma tallafin nan shin kuɗin na waye? Idan ba ku fasa siyan jiragen sama da jiragen ruwa da gina sababbin gurare da bushasha da kuɗaɗen al'umma ba, don me za ku cire musu tallafi? To kaga irin wannan ya kamata matasa da 'yan Najeriya su fito su ce wannan mu ba mu yarda ba. To ire-iren wannan idan aka ce ba ka da tsaro a ƙasa, abin da ya fi damunka shine ka fito Ka nemi gwamnati ta baka tsaro, don in baka da tsaro ba za ka iya noma ba, ba za ka iya ciniki ba, ba za ka iya walwala ba, ba wanda zai cuce ka ka ce ga inda za ka kai ƙara. Yanzu haka muka kai a Najeriya. Duk abin da kowa ya ga dama, mai ƙarfi ya buge mara ƙarfi.
A Najeriya yanzu, yanayin da ake ciki a yanzu, kina ganin ya kai girman da har matasa za su ajiye shawarar malamai kar ku yi zanga-zanga nan, su kuma matasan su ce sai sun je sun yi zanga-zanga a wannan yanayin?
Eh to, da farko sai ka duba ka gani waye ma malamin, kuma meye malamin, kuma shi malamin mecece bukatarsa, malamin menene ya sa a gaba, ya sa al'umma a gaba ne ko ku aljihunsa ya sa a gaba? Mafi yawan malamanmu, musamman malaman arewa, aljihunsu ne kawai a jikinsu. To saboda haka dole matasa sun bi su, sun bi su, sun ga su kullum sayar da su suka yi. Barin baka misali, yanzu halin da arewa ta shiga ciki yau, a yanzu zancen nan da muke maka, a Zamfara ana kashe wani, ana yi wa wata fyaɗe, ana sace wani, ana cinikin wani. Aka ce magariba ta yi da kanin Zamfara da Katsina, al'umma mutane za su koma bishiya, suna kwana akan bishiya. Malaman nan ba su taɓa cewa komai ba. Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto da duk inda ake ta'addancin nan, ƙasashe ne, garuruwa ne waɗanda suke kashi 90 daga cikin 100 na al'umman musulmi ne. Kaji wani malami ya fito ya ce wa gwamnati wannan abin da ake ba daidai ba ne, a gyara saboda al'umman musulmi? Ba su taɓa yi ba. Kuma zan faɗa maka wani abu. Constitution ɗin Najeriya, saboda na ga wasu daga cikin malaman abin da suke faɗa shine kan cewar zanga-zanga ya haramta a cikin addinin musulunci. Ni ba zan musu musu akan e ko a'a wannan ba, amma abin da zan faɗa musu shine a koma kundin tsarin mulkin Najeriya. Kundin tsarin mulkin Najeriya ba kundi ne wanda bai ma imani, bai yadda ba da Kur'ani ko hadisi ba. Article 1 na Constitution ɗin Najeriya shine kan cewa this constitution is supreme. Supreme, mu fa a gurin musulmi ba supreme sai Allah. Amma constitution ɗin Najeriya kuma in baka yarda da shi ba, ku gane cewar hukuncin kisa ne akan su, dan treason ne. The constitution is supreme and its provision shall have binding force on all authorities and persons throughout the Federal Republic of Nigeria. Shine article 1. Sannan kuma a ciki na uku yake cewa any law, any other law that is inconsistent with the provision of this constitution, this constitution shall prevail, and that other law shall be extent of the inconsistency to be void. Ma'ana, duk wata doka saɓanin wannan doka ta cikin wannan kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda isa ya ci karo da dokan nan, to ba a yarda da ita ba. Dukkanin wani malami da ke Najeriya wanda ya shugabanci kotu ko ya minista ko ya menene ko ya gwamna ko ma ya wace tsiya, idan ya zo ya saba Kur'ani izufi 60, zai rantse ne da Kur'ani izufi 60 cewa zai kare, zai kuma bi doka, zai yi kuma aiki ne da kundin tsarin mulkin Najeriya. Kenan ka soke magana Kur'ani, ka soke magana hadisi. Saboda haka ni a gani na, tuntuni na sha faɗa malaman Najeriya, idan da gaske kuke yi, musuluncin kuke so, addinin kuke so, kamata a yaƙi kundin tsarin mulkin Najeriya yadda za a kafa shari'a da sunan Kur'ani da hadisi.
Hajiya, kin yi wani babban zargi a nan wurin, kina zargin kamar malaman nan kuɗi aka ba su, amma kuma ko a baya bayan nan sun fito sun musanta, kuma suna cewa babu inda aka ba su kuɗi, su zaman lafiyar Najeriya ne a gaban su, kar zanga-zanga nan ta kawo rudani irin Sudan.
To ai zaman lafiya ina, Zaharaddin, ina zaman lafiya a cewar yau ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza? Ina zaman lafiya da za ka je gona a bi ka a daddatse maka hannu? Ina zaman lafiya ga wanda ya koma cin dusa? Yau a Kano, ba wai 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 ba, ni na gani ana cinikin dusa, ana kokawa da wanda zai sai wa dabba da wanda zai je ya turara ta a gidansu. A Kano ma fa kenan, bare ka shiga ƙauyuka. Ina zaman lafiya? Zaman lafiyansu ne, amma ba zaman lafiyan al'umma ba. Al'umma ba sa cikin zaman lafiya a Najeriya.
Ka ƙara musu kuɗin mai. Ba su da ko ma'aikacin gwamnati yau albashinsa ba zai kai shi ma aiki ya dawo da shi ba. Albashinsa kaɗai. Wannan kawai. To kana da mata, kana da 'ya'ya, za ka je asibiti, ba asibitin da za ka je ka samu Panadol. Ina zaman lafiya? Yau in ɓarayi suka shigo maka ko kuma ka je asibiti ko kai haɗari, ba wanda zai ɗauke ka, sai dai ana ji ana gani a bakka ka mutu. Ina zaman lafiya? Ba ka da ruwa, ba ka da wuta, ba ka da tsaro, ina zaman lafiya? Zaman lafiyansu ne, ba namu ba ne, ba na al'ummar Najeriya ba ne.
To kamar yadda dai suke magana cewa shine ba su suna jin tsoron kada wani abu ya zo ya faru ƙasar nan, misali a fito zanga-zanga nan wasu su karɓe su shiga su zanga-zanga nan, 'yan siyasa ko kuma wasu ma masu mummunan manufa ga Najeriya daga nan Najeriya din a aza mata tubali na samun matsala. Kamar ku ba ku da wannan fargabar misali?
Ina da wannan fargabar. Ina da wannan fargabar shine da farko na fara nuna maka. So hukuma za ta iya yin irin wannan, ta zo ta sa 'yan dabata su zo su ci zarafin 'yan masu zanga-zanga ta lumana ta fi sabilillahi. Za kuma a sa su su je su dinka fasa mutane shaguna ko su dinka ƙone wa mutane gidaje. Duk wannan mun gani an yi da. Saboda haka
Ku kamar da kuke cewa za a iya yin zanga-zanga nan, wasu ba za su ce kamar za ku tura matasa ba ne ba su zo su yi abin da zai taɓa rayuwarsu haka, ba gara su zauna a gida ba.
to ai wannan Zaharaddin ba zai hana a ce ba za a yi zanga-zanga ba. Wane ne zai taɓa rayuwarsu? Yanzu rayuwarsu ma ai a taɓa take. Menene taɓa rayuwa? Ina ruwan ɗan lahira da mutuwa? Zaharaddin ai a mace ike. Ɗan Najeriya a mace ike. Zaharaddin mutumin da ba yadda yanda zai ba shi da gobe. Duk ko kai wane ne a Najeriya, har su 'yan barandan da ka ji ƙaƙat kana tsoro, wa ya shigo min gida? Da in ka shiga gona kana tsoro, in kana ofis kana tsoro, ka sa CCTV ko ina, wa zai shigo, wa zai buge ni? Kuma a kashe ka, a kashe banza. Ko kai waye a Najeriya, in an kashe ka an kashe banza, dan ba abin da zai faru, ba binciken da za a yi. An shayi muna gani. Ba a kashe manya-manyan jami'an tsaro ba, an kashe manya-manyan sojoji, an kashe manya-manyan 'yan sanda, su ne dai kat. An kashe 'yan siyasa. Ka taɓa jin wanda aka kama aka gurfanar da shi a cikin a gaban kotu? Bare talaka, bare talaka da ba shi da kowa, ba shi da komai.
To yanzu misali Hajiya, kamar ana maganar malamai, idan ya kasance 'yan siyasa ba su da kima da za su iya cewa a dakatar da abu, shugabannin siyasa ma haka, to malamai ne ya rage, to kuma su ma malamai yanzu suna tsawatarwa, amma kuma ana jayayya.
Malamai ya kamata ai
Kamar ina makomar mu kenan misali a matsayin mu na ƙasa a ce babu wanda zai iya tsawata mana mu ji.
a'a, ai wanda ya kamata ka tsawatarwa ne baka tsawatar masa ba, sai kake tsawatarwa wanda aka zalunta. Ai ba haka rayuwa take ba. Ni a matsayina na musulmi, kuma kowa ya sani duk iya ƙaryarka ba za ka tashi daga kan wannan ba. Shi Ubangiji Subhanahu wata'ala dokar farko da ya akan zalunci, ya haramta wa kansa zalunci. Sannan ya haramta zalunci akan abubuwa abun da ya halitta. To kenan shi musulunci biyayya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, ai biyayya ce aka ɗora ta akan yaƙar zalunci da kau da zalunci da tabbatar da adalci. Saboda Ubangijinmu abin da kullum yake faɗa magana ce ta adalci. Mulki kuma zai tafi da kafirci, amma ba zai tafi da zalunci ba. Wannan ni na gani, na sani, kuma Usman Dan Fodiyo na gani a cikin littattafansa. Saboda haka abin da nake ƙoƙari in ce shine, su malamai da suka ce su ne wai menene suke cewa na annabawa, kamar su ne
Magada.
magadan annaba. Subhanallah, babu annabin da aka kawo Allah ya aiko duniya face ya so ne ya yaƙi zalunci. Su zalunci suke yaƙa ko zalunci suke tabbata? Ya za ku dinka cewa wanda aka zalunta ya haƙuri, amma ba ku cewa mai zalunci ka haƙuri ka daina zalunci ba? Wannan wani irin malamai ne?
To amma wasu daga cikinsu ana ganin suna hawa mumbari haka har ma gwamnati takan saba da wasu ma a ma wasu kurari.
Saboda haka ai abin da isa aka look, ba za ka zo ba za ka zo Zaharaddin, ba za ka zo ka ɗora mutum a ƙuba, ka sa shi cikin bala'i, kuma da gangan ka ce masa a'a, kai haƙuri ka ci gaba da shan wannan wahalar ba, ni kuma in ci gaba da danne ka, ni kuma in ci gaba da taushe ta, ni kuma in ci gaba da kashe ka, ni kuma da in ci gaba da kassara ka. Wannan wani irin addininmu ne? Wannan ba addininmu ba ne.
Ba kuma haka ya kamata su yi ba. Sau nawa ka taɓa jin malamanmu sun fito sun ce kai shugaba abin da kake yi wannan baka kyauta ba? Abin da ya kamata su yi kenan. Amma Allah bai yarda da zalunci ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya fita aka je aka yi, an yi shi ne akan a yaƙi zalunci a tabbatar da adalci. Shi isa aka raina su, su suka kai kansu ga raini. Me ya kai malami zuwa gidan gwamnati? Ina ruwan malami da yawon kamfe? A musulunce ma ai duk wanda ya fito ya ce a zaɓe ni, an ce ka a zaɓe shi. A musulunce tun farko, amma su ne tsawon gaba yawon kamfe. Saboda haka an ka ci ladan kuturu dole kai masa aski.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Hajiya Naja'atu tana ɗaya daga cikin mutanen da suka nuna adawa ga Bola Ahmed Tinubu dangane da ɗarewa karagan mulkin Najeriya. A inda ta kasa zaune ta kasa tsaye sakamakon yadda mutane masu yawa da suka nuna goyon baya ga Bola Ahmed Tinubu. Hakan ya sa ta bi Bola Ahmed Tinubu har ƙasar London ta yi zama da shi domin ya gaya mata wani irin shiri yawa arewacin Najeriya, saboda arewacin Najeriya tana fama da ƙalubale masu yawa. Daga cikin manyan ƙalubalen akwai rashin tsaro. A inda ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu ya gaya mata wani shiri yawa arewacin Najeriya. A inda ya bayyana mata a wannan lokaci cewa babu abin da ya shirya, sai dai in ya hau mulkin aga abin da zai iya yi. Wannan ya ƙara karyawa Hajiya Naja'atu gwiwa dangane da wannan lamari. Shi yasa ta janye kafafuwanta dangane da al'amarin Bola Ahmed Tinubu, kuma bata bayyana inda ta dosa ba bayan haka. Daga nan ne dai mutane da dama suka ci gaba da ruɗuwa dangane da Bola Ahmed Tinubu sakamakon Muslim Muslim ticket da aka yi kan cewa za su yaƙi Peter Obi saboda kiristocin ƙasar nan kwansu da kwarkwatansu sun haɗe karan kakakaf sun zaɓi ɗan uwansu Kirista, yayin da aka maida abin ya zama kamar faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci. Daga ƙarshe dai bayan Bola Ahmed Tinubu ya haye karagar mulki, sai aka gane cewa ya fi karkata zuwa ga Kiristoci sakamakon matarsa Kirista ce, kuma ita ke riƙe da mafi ƙarfin madafin ikon Bola Ahmed Tinubu. Domin kuwa mace ce wacce take da matuƙar ƙarfi a addinin Kiristiyaniti, wanda ake ganin yanzu ita ke juya lamuran mulkin Najeriya, domin duk wasu naɗe-naɗe za a yi na ministoci sai da hannunta ake yi. Hakan ya sa dai mutane da dama suka fara da na sanin lamarin zaɓen Bola Ahmed Tinubu, domin abin da suke tsammani sun ga saɓaninsa, banda ma ƙara jefa mutane da ya cikin mawuyacin hali, sannan kana da haka ma ga tozarta addini da musulmi. Ya ma nuna ma bai san wasu al'umma musulmi da suka goya masa baya ba. Wannan yasa haka Naja'atu ta fito ta bayyana fushinta dangane da zanga-zangar da ake shirin shiryawa, a inda ta bayyana cewa matasa suna da haƙƙin su fito zanga-zanga, domin kuwa an kai matakin da mutane har dusa suna ci a wannan yanayi, kamar yadda ta bayyana a cikin hirar da aka yi da ita. Don haka al'umma ya waje ba su kwato wa kansu 'yanci, sai dai ba girin-girin ba taimai. Matsalar dai arewa shine rashin haɗin kai da rashin shugabanci. Da na dai 'yan kudu sun haɗe kansu waje ɗaya tare da shugaba, amma akan al'amarin zanga-zanga kowa na kame-kame, saboda kasantuwan ba mu san inda kan ke mana ciwo ba. Daga ƙarshe dai 'yan arewa sun shirya fitowa zanga-zanga, amma babu shugaba ko ƙwaya ɗaya da zai jagoranci wannan lamari. Wannan ya isa a gane rashin wayewanmu da rashin sanin ya kamata mu. Wannan ya kamata ya zamanto cewa mun fara wuce irin wannan matakin a rayuwa. Don haka mutane yasa suke mana kallon daƙiƙai marasa sanin ya kamata. Domin kuwa ga 'yan kudu su da ba su da yawa sun san me ya kamata, amma mu ga yawa amma sai rashin tunani da rashin sanin ya kamata, sai zagin manyanmu da shugabanninmu. Har yanzu dai 'yan arewa ba su ayyana wane ne jagora a wannan zanga-zanga ba. Ko shin Hajiya Naja'atu da take goyon bayan wannan lamari, shin ta san wane ne jagora? Idan babu jagora bai kamata a janye ba. Ya kamata a nemi jagora don a dora daga inda aka tsaya, domin tabbatar da adalci wa al'umma baki ɗaya. Domin an fahimci cewa shugabannin ƙasar nan ba abin da suka fi jin tsoro face zanga-zanga. Wa'azin malamai baya musu tasiri, sakamakon malaman sun mika wuya bori ya hau, saboda abubuwan da ake ba su don su sa a cikin ƙashin miya. Wannan al'amari dai kamar yadda ake iya ganin sa ya zama dai a Najeriya kowa ta kai ta kai yake, ba wanda yake tunanin ɗan uwansa. Wannan ma yi ƙoƙarin tunanin 'yan uwan nasa, shi ma ƙoƙari za a haɗa kai domin a murƙushe shi. Don haka misalin na Abu Salma ya bayyana.
A inda Abu Salma ya nuna damuwarsa dangane da yadda mutane suka fito suka yi masa cadan ya ce ya janye babu shugabanci a zanga-zanga. Don haka wannan lamari ya ɓata masa rai kuma ya Allah wadai da waɗanda suke masa haka.
Kawai kai dabba kai ba mu. Lokacin da na bidiyo na burge ka, ya kara ɗaya ƙasar nan aka yi ta wadobi a kai, nawa kuka haɗa mu? Wanda ya ban ₦1,000 idan ya rufa min asiri Allah ya tona man na nawa ka ban? To idan har da na burge ka ba abin da ka bani, to me nake jin tsoro in faɗi ra'ayina don ba zai ma daɗi ba? Na uku, yanzu zagin da wasu suka yi mun a comment section da nace ba na goyon bayan wannan abun, sai ya tabbatar da abin da nake zargi cewa ashe lallai gaske ne mutanen da nake zuzuta an fito a fita zanga-zanga ba da iko da su. Ya zan zo in zuzuta fita ai abin da wanda suka fita din ba da iko in ce ku bi wannan titin, ban da wannan titin, ku ƙone nan, kara ƙone nan, daga gobe da safe an tashi a zuwa tafi gida. Ba da iko da kowa. Sai in zo in sa mutum miliyan 2, miliyan 3 in yayata a duniya in ce ku zo mu fita. Kuma mutum miliyan 3 nan ba da iko in ce ku yi gabas ko ku yi yamma. Kuma duk abin da suka yi a kaina yake ko a gaban Allah ko da babu hukuma a Najeriya. Yanzu na fahimci wannan kuskuren. Na magana cewa a tura malami daga ƙasa, wannan da wanda yake goyon bayan zanga-zanga da wanda ba goyon bayan zanga-zanga, kowa ya san idan ba fishi ba dole akwai.
Wani al'amari dai sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, amma ko shakka babu lamarin a hargitse yake, kuma al'ummarmu suna da wuyan sha'ani. Ba su iya soyayya ba a sadda suka kama abu, sannan ba su iya kiyayya ba a sadda suka ƙi abu. Ya wajaba a ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da ya kamata mu yi zamantakewa da tunkaran abu idan ya taso. Ko shakka babu samun kai a cikin irin wannan lamari yana da matukan tada hankali. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu, ya ba wa shugabanmu daman kula da mu yadda ya dace.